Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci, da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Trump ya cicciki ƙasashen da suka amince da kafa 'yantacciyar ƙasar Falastinu. Najeriya ta mayar da martani kan shirin Amurka na fara haramta wa gurbatattun 'yan siyasar ƙasar takardun biza. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun sanar da ficewarsu daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Donald Trump ya caccaki ƙasashen da ke amincewa da 'yancin Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci yankin, wato yana mai cewa hakan tamkar karramawa ne tare da amincewa da ƙungiyar Hamas. Trump, wanda ke jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya jaddada matsayar ƙasar na tabbatar da tsagaita wuta domin sakin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza da kuma gawar waɗanda suka mutu. Ga kaɗan daga cikin jawabin shugaba Trump.
As everyone knows, I have also been deeply engaged in seeking a ceasefire.
Kamar yadda kowa ya sani, na tsunduma gadan-gadan a neman tsagaita wuta a Gaza, kuma dole ne a yi hakan. Amma abin takaici, Hamas ta sha watsi da tayin da ya dace na samar da zaman lafiya. Ba za dai a manta da abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba ba ko? Amma yanzu tamkar ƙarfafa musu gwiwar ci gaba da wannan yaƙi, wasu daga cikin ƙasashe mambobi na yin gaban kansu wajen amincewa da ƙasar Falastinu? Wannan ladan ya yi wa 'yan ta'addar Hamas yawan gaske saboda girman ta'asarsu. Duk da cewa sun ƙi sakin waɗanda suke garkuwa da su ko ma amincewa da tsagaita wuta. Abin da ya kamata a ce an wuce wurin tuni, amma sun ɗauki dogon lokaci. Maimakon ba da kai kan bukatun Hamas, idan har masu son zaman lafiyar da gaske suke, ya kamata a haɗe kan saƙo guda, wato sakin waɗanda aka yi garkuwa da su nan take, kawai a saki waɗanda ake garkuwa da su yanzu. Ina godiya, ina godiya.
Release the hostages now.
Fassarar kalaman shugaban Amurka Donald Trump. To yayin da shugabannin a faɗin duniya suka taru a hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniyar Amurka a ci gaba da taron ta karo na 80, kuma ƙasashe da dama suka sanar da amincewa da 'yantacciyar ƙasar Falastinu. Isra'ila na ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a Gaza. A safiyar Talatar nan ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce akalla Falastinawa 38, ciki har da waɗanda ke neman agaji, Isra'ila ta kashe, baya ga 190 da suka jikata a zirin cikin sa'o'i 24. An sake buɗe filayen jiragen saman Copenhagen na ƙasar Denmark da na Oslo da ke Norway bayan rufe su da kuma dakatar da tashin jiragen sama na ɗan lokaci bayan hangen wasu jirage marasa matuƙa na shawagi a sararin samaniyar su. Rukayya Abubakar Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun a daren jiya ne aka dakatar da tashi da saukar jirage, matakin da ya haifar da tsaiko a zirga-zirga cikin filayen jirgin masu matuƙar girma da kuma yawan fasinja. Tuni dai ƙasashen biyu suka zargi Rasha da wannan aiki, sai dai kuma ƙasar ta musanta zargin. A cewar babban sifetin 'yan sandan ƙasar Denmark Jan Jespersen, ya ce siffofin jirgin na alamta cewa jirgin leƙen asiri da kuma tattara bayanai ne, kuma suna da ƙwarin gwiwa kan zargin Rasha da wannan aiki. Ya ce jiragen marasa matuƙa da har yanzu ba a san adadin su ba sun shafe sama da sa'o'i 3 suna shawagi a sararin samaniyar filayen jiragen kafin daga bisani kuma al'amura su daidaita. Zuwa yanzu dai an zagaye filin jirgin da tarin jami'an tsaro, ciki har da ƙwararrun masu kakkaɓo irin waɗannan jirage marasa matuƙa, yayin da 'yan sanda suka fara aiki kafaɗa da kafaɗa da sojoji don shirin kota kwana. Da take musanta kai harin, ƙasar Rasha ta ce zargin bashi da wani tushe ko makama, illa dai farfaganda da nufin ɓata mata suna, don kuwa bata da wani dalili na yunkurin kai hari ko kuma leƙen asiri a waɗannan ƙasashe biyu.
Mahaukaciyar guguwar da aka yi wa laƙabi da Ragasa ta nufi Taiwan da yankin Hong Kong da kuma China bayan ta yi gagarumar barna a Philippines, wadda tuni aka ayyana ta a matsayin mafi girma da aka gani a wannan shekara, abin da ya tilasta wa mahukunta kwashe mutane akalla 370,000 daga yankunan su saboda gujewa irin barnar da za ta haifar. Kiristoci masu yada bishara sun fitar da faifan bidiyon da suke gargaɗi tare da bayar da shawarwari a kafafen sada zumunta kan kusantowar.
Tashin alkiyama da suka hakikance cewa zai faru a ranar 23 ko kuma 24 ga watan Satumbar da muke ciki. Ko da yake yaduwar bidiyon na 'yan bisharar ya samo asali ne daga ƙasashen da wani limamin coci a Afirka ta Kudu ya yi na kusantar tashin alkiyamar, wadda suka ce na da alaka da abubuwan da ke wakana a duniya, ciki har da yaƙin Isra'ila a Gaza. To labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta sha alwashin haramtawa wasu daga cikin 'yan siyasar Najeriya da ake zargi da aikata cin hanci da rashawa shiga ƙasar ta, bayan wani rahoton hukumar leƙen asirin ƙasar ya bankaɗo yadda Najeriya ta gaza wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa a sahihanci. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Amurka ta ce dole ne ta ci gaba da yin fito na fito da masu aikata rashawa, musamman gurɓatattun 'yan siyasar da ke kwasar dukiyar ƙasashensu suna ɓoyewa a waje. Najeriya dai ta kasance cikin ƙasashen da cin hanci da rashawa ya yi wa katutu. Nasiru Kura shine babban daraktan ƙungiyar nan da ke kare hakkin ɗan adam da kuma yaƙi da rashawa a Najeriya.
Allah ya haɗa mu da shugabannin da duk wani kiraye-kiraye na cikin gida da yake zai kawo wa ƙasa ci gaba. Allah ya haɗa 'yan Najeriya da shugabannin da wannan ba abin da ya dame su ba ne. Saboda haka wannan matsayi da gwamnatin Amerika ta ɗauka abu ne mai kyau, ba ma na biza ba. Idan da hali ɓeran dinka, to yana da kyau dukkanin ƙasashen da suke bayan Amerika har ma ƙasashen na yammacin Turai su ɗau wannan mataki.
Ko yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan mataki na Amurka? Ga dai abin da wasu daga cikin suke cewa.
Wanda watakil suke riƙe da makamin gwamnati ko suke wasu al'amura na da ya shafi al'umma kuma ba na al'umma ba, da suke yunkurin ko kuma so su shiga wasu abubuwa na rashin gaskiya da cin hanci da rashawa, watakil za su yi darasi daga irin wannan hukuncin na ita ƙasar Amurka.
Gaskiya ni dai zan iya cewa a nawa opinion ɗin hakan ya mun, saboda da yawa daga ciki America nan da suke zuwa ba wani abin arziki kuma ba abin ci gaba suke yi da zai kawo wa ƙasar mu ko yankin mu ba. Yawanci kuɗaɗen mu suke sata ma su tafi can su je su samu wuri ko banki ko wani kadara su siya su ɓoye.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da rahoton na Amurka, tana mai ayyana shi a matsayin maras tushe. Shamsiyya Haruna, RFI.
Tsohon babban lauyan gwamnatin Najeriya kuma ministan shari'an ƙasar Abubakar Malami ya tabbatar da karɓar gayyatar hukumar tsaro ta farin kaya DSS kan harin da aka kai wa tawagarsa a jihar Kebbi, a wani yanayi da gwamnatin jihar da wasu 'yan majalisa suka gabatar da buƙatar kama tsohon ministan shari'ar kan zarginsa da shigo da 'yan ta'adda daga Nijar domin kawo rikici a jihar. Mata sama da 1,000 daga dukkan jihohin Najeriya ne suka gudanar da tattaki a Abuja bisa buƙatar a ware wasu kujeru na musamman a majalisar dokokin ƙasa da ta jihohi wa mata kaɗai. Matan waɗanda suka haɗa da 'yan ƙungiyoyin farar hula da kare haƙƙin bil'adama da 'yan siyasa da sauran ɓangarori na rayuwa sun ce ƙarfe-ƙarfen da ake musu tun a matakin fidda ɗan takara a jam'iyyun siyasa ya sa ake danne su. Ga abin da ɗaya daga cikin matan da suka jagoranci tattakin, Zara'u Ahmad daga jihar Kebbi, ke shaidawa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar.
Muna so a fitar da waɗansu seats a cikin seats ɗin da ake ba National Assembly da State Assembly, a ce ga waɗansu seats, wannan is meant for mata, sai mata su fito su yi siyasa a zaɓe su a wannan seat. Ya zama cewa akwai waɗansu seat da aka cire na National Assembly da wa'annan na mata ne kaɗai a kowane state a samu wannan seat. A wa'annan seats ɗin da nake magana ba za a tsayar da namiji ba, wa'annan seats ɗin na mata ne su kaɗai, saboda most of the jam'iyyun da ake magana ba su ma kai mata a wani matakin zaɓe da har za a ce ai jama'a ne ba su zaɓe su ba. So in abin ya fara tun daga party suka san akwai wasu reserve seats da aka ajiye saboda mata, to ko suna so ko ba su so, wa'annan seats are meant for women, kuma matan ne za a zaɓe su a nan wurin. Tun daga primary, tun daga tsayar da ɗan takaran, tun nan ne ake fara ɗunguje mata akan tebul ɗin. So ta yaya za a yi sauran matan su zaɓe su, because ba su ma je inda za a je a yi zaɓen ba tun a primary? Shi yasa tun daga composition na political party muke so a samu mata wurin, beyond women leader da ake sawa. In an je wani taron ma in tana nan saboda a ɗauki hoto a ce akwai mace ne, ba za ma a bari ta yi magana ba. So ba shi muke so ba.
Zara'u Ahmad daga jihar Kebbin, Najeriya. Ƙasashen Afirka uku mambobin haɗakar AES sun sanar da shirin ficewarsu daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC bayan da suka kira kotun da wani makami da ake amfani da shi wajen aiwatar da mulkin mallaka ta fuskar tsaro, tattalin arziki har ma da siyasar ƙasashe. A cewar ƙasashen uku, tuni suka miƙa buƙatar ficewarsu daga kotun a hukumance. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda dukkaninsu sojoji ke jagoranta su bayan juyin mulki, na ci gaba da nesanta kansu da ƙasashen yammaci ta yadda suke ƙarfafa alaƙa da wasu ƙasashe irin Rasha. Sojojin waɗanda suka ƙwace mulki daga fararen hula a Bamako da Wagadugu da kuma Niamey a tsakanin shekarun 2020 zuwa 2023 na ci gaba da ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu bayan yanke hulɗa da uwar goyensu Faransa, a wani yanayi da dukkaninsu matsalolin tsaro suka yi musu katutu. Sanarwar ƙasashen uku ta bayyana kotun ta ICC da ke birnin Hague a matsayin wadda tsare-tsaren mulkin mallaka ke tafiyarwa. A cewar sanarwar, ya tabbata cewa kotun ba za ta iya tabbatar da adalci kan tarin laifuka masu alaƙa da laifukan yaƙi ko na cin zarafin bil'adama ko kuma kisan ƙare dangi da sauran manyan laifuka ba da ake ci gaba da aikatawa ba tare da kotun ta iya taka musu birki ba. Bisa ƙa'ida dai, sai shekara guda bayan mika takardar buƙatar ficewa daga kotun ta ICC ne ƙasa ke iya ficewa daga kotun a hukumance.
A jamhuriyar Nijar an tuɓe babban mai shigar da ƙara na gwamnati a gaban kotun bin diddigi dangane da yadda ake kashe kuɗaɗen ƙasar daga mukaminsa, a wani ne da manazarta ke cewa baya rasa nasaba da yadda ya yi yunkurin kawo cikas dangane da zargin rashawa da ake yi wa tsohon shugaban hukumar kwastam na ƙasar. Dr. Sani Yahaya Janjuna mai bin diddigin lamuran da ke faruwa a ƙasar ta Nijar ne, ga abin da yake cewa game da tuɓe babban alƙalin.
Shi dai procureur mutum ne kamar yadda gwamnati za ta ɗauka shi ta aza shi na ya biya mata buƙatar ta ga hakkinta da ko wasu sun tauye shi ko kuma wasu sun tauye hakkin 'yan ƙasa, ko da ba su sani ba, shi ya kare su saboda ya ƙwararre ne bisa fanni iri-iri na shari'a. To, ai tun da aza shi an ka yi kenan, wanda ya aza yana iya sabke don saboda wasu buƙatun shi idan ya ga gaskiya ba su cimma ba yanda yake buƙata. An ce gari da yawa ma ya bai cin kanshi, yana iya ɗauko wani kuma wanda zai yi kare mishi hakkin shi yanda yake so. Mai yiwuwa ne irin wannan al'amarin ne gwamnati ta ga hakkinta, sai wani kuma zai iya hiddo shi, ko kuma shi yanda take so shi yi abubuwa, yanda gwamnati za ta shiga cikin hakkinta, ta ga alamun kamar ba zai biyan buƙata ba, tana iya sauye shi ta kawo wani don ya cika aikinta.
Dr. Sani Yahaya Janjuna mai bibiyar lamuran Nijar. Yayin da jiya Litinin Mali ta yi bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai, mayaƙan JNIM da ke da alaka da Alka'ida sun fitar da wani faifan bidiyo da ke nuna yadda suke tsare da wasu sojojin ƙasar da kuma na Burkina Faso. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. A ƙasar Gini, sakamakon farko na zaɓen raba gardama kan sauya kundin tsarin mulki ya nuna cewa 'yan ƙasar sun amince da matakin da ka iya baiwa shugaban mulkin sojin ƙasar Kanal Mamadi Doumbouya damar shiga takara a zaɓen mayar da ƙasar turbar demokradiyya idan ya ga dama. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce sama da kashi 90 na masu kaɗa ƙuri'a ne suka yi na'am da sauya kundin mulkin, yayin da sama da kashi 9 suka ƙi. Tuni masu sa ido suka yaba da yadda aka gudanar da zaɓen. Julian Usu na cibiyar tabbatar da demokradiyya da shugabanci na gari a yammacin Afirka ya jinjinawa hukumar zaɓen Gini.
Avec un déploiement de 100 observateurs dans les zones à risque de
Masu sa ido kimanin 100 aka tura har zuwa yankuna da ake fargabar za a iya samun tashin hankali. Amma Allah cikin ikonsa babu wani rikicin a zo a gani da aka samu a zaɓen. Babu inda aka samu tashin hankali da ya kai ga rasa rayuka ko jikkata. Ko da yake akwai wasu 'yan rumfunan zaɓe da aka ɗan murza gashin baki saboda zargin jami'an zaɓe haifar da rudani da tafiyar hawainiya lokacin tantance masu jefa kuri'u. 'Yan ƙasar Gini sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu, musamman mata, domin kada kuri'arsu. Kuma abin yabawa ne ƙwarai yadda lamarin ya kasance cikin kwanciyar hankali idan aka kwatanta da zaɓuka da suka gabata. Don haka muke baiwa gwamnati shawarar tattaunawa da ɓangarori daban-daban don ganin an ciyar da ƙasar gaba bayan wannan kuri'ar raba gardama, tare da roƙon hukumar zaɓen ƙasar da ta koyi darasi daga wannan tsari da kuma inganta ayyukanta a zaɓuka masu zuwa.
Et d'améliorer ses opérations pour les processus à venir.
Fassarar kalaman Julian Usu. Kashi 1.2 na al'ummar Afirka fiye da biliyan 1 ne kaɗai ke da damar amfani da ƙarfin intanet da ya bunƙasa zuwa matakin 5G idan aka kwatanta da kashi fiye da 20 na al'ummar da ke amfani da shi a faɗin duniya. Wannan na kunshe cikin wani rahoto da ƙungiyar kamfanonin sadarwa na ƙasa da ƙasa haɗin gwiwa da hukumar kula da ilimin kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO suka fitar. Rahoton ya yi nuni da cewa da irin yadda aka Wato bayar nahiyar Afirka a baya wajen samun damar amfana da sabuwar fasahar sarrafa wayoyin hannu.